بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Na ga ɗazu kana tambaya Bello ina ne.
Mai girma
Ina can sama.
mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai girma tsohon mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya a zaɓe na 2023 na jam'iyyar NNPP mai albarka, Bishop Isaac Idahosa, mai girma kakakin majalisa jihar, Right Honorable Jibrin Falgore, mai girma shugaban jam'iyya ta jihar Kano, Dr. Hashim Dungurawa, mai girma sakataren gwamnati, Dr. Baffa Abdullahi Bichi, Chief of Staff Wada Sagagi, shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, masu girma kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, sauran manyan ma'aikatan gwamnati, sai masu girma wakilan ƙasashe wanda suke wannan guri da consul-consul da kuma shugabannin hukumomin tsaro wanda suke wannan guri, sai kuma 'yan uwa jama'a al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son ku taya ni a wannan lokaci yi wa mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, tare da 'yan majalisarsa da sauran jami'ai da ma'aikata na masarautar Kano barka da zuwa wannan gida na gwamnati a wannan rana wanda muka taru cikin ikon Allah domin sada zumunci da yin barka da sallah ga juna bayan kammala azumin watan Ramadan mai albarka. Mai martaba, muna maka barka da zuwa, muna maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara tsawon rai mai albarka. A wannan rana 12 ga watan Afrilu mun haɗa a wannan guri wanda shi ne 3 ga watan Shawwal na 1444 bayan hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗa wannan guri kamar yadda na magana, mai martaba, domin sada zumunci wanda aka saba a al'adance tsakanin masarautar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda mai gabatarwa ya magana, Hassan da Hussein ne a gudanar da aikin gwamnati a jihar Kano. Mai martaba sarki, muna so mu yi maka godiya tare da 'yan majalisa. Shekaran jiya da jiya, cikin ikon Allah, an je an gudanar da sallah kuma an gudanar da bukunkuna. Wanda ina so na gaya wa masarautar Kano cewa yadda aka gudanar da bikin sallah na shekaran jiya da jiya ya matuƙar burge mu, kuma muna godiya da irin shirin da aka yi.
Kusan an daɗe ba samu bikin sallah wanda aka shirya shi, aka tsara shi, aka yi shi cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba kamar yadda muka gani a jiya a fadar mai martaba sarkin Kano. Wannan yana nuna cewa ala kulli hal ana samun canje-canje da samun tarbiyya da kuma ƙoƙari na inganta al'adunmu na gargajiya a wannan jiha tamu mai albarka. So da haka, maimakon gwamnatin jihar Kano, muna gode maka, muna gode wa 'yan majalisar. Ina so na yi amfani da wannan dama, mai martaba, na ƙara sanar da kai cewa kamar yadda aka sani a baya, tun kafin mu shigo gwamnati, mun yi alƙawarruka da dama na abubuwa na inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, yau kusan watanni 11 kenan da shigowa wannan gwamnati. Amma cikin ikon Allah, duk da matsaloli da aka dinga samu a baya, ba mu tsaya ba, mun yi matuƙar ƙoƙari na inganta rayuwar al'umma. Mun yi alƙawarruka da dama, musamman fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin tsaftace ƙasa ko jiha baki ɗaya, fannin tallafi ga al'umma, da fanni na bujiro da ayyuka na yau da kullum, musamman samar da tituna masu faɗi, kammala ayyukan da ya kamata kammala, musamman kilomita 5-5 a wannan jiha tamu. Haka kuma bujiro da ayyuka, manya-manyan ayyuka da suka shafi walwalar al'umma. Ba na mantawa, wata 3 da suka wuce, gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro aiki na yin gadojin sama, katafarorin gadojin sama guda biyu da kuma gadojin ƙasa, wanda a wannan lokacin da muke magana tuni mun shirya, in Allah ya yarda, dama alƙawarin shi ne bayan sallah za mu fara waɗannan ayyuka. Mun ɗauki ƙuduri na farfaɗo da tarbiyyar matasa a jihar Kano, musamman kamar yadda mai martaba ya yi magana, kusan da abin da ya kamata mai magana a kansu, ina ga mai martaba ya yi, saboda haka ba dogon magana zan yi. Amma harka ta ilimi, kamar yadda ya faɗa, mun yi abubuwa da dama. Ya faɗi ɗaukan 'ya'yanmu da kai su ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digiri, wanda cikin ikon Allah ana ce musu 1001, kuma suna can suna karatu, wasu a ƙasashen India ko da Uganda da sauran wurare. Haka mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya wa ɗalibai na jami'o'i da suke cikin wannan ƙasa tamu kuɗaɗe na makarantunsu domin su ci gaba da karatunsu. Haka mun yi ƙoƙari wajen biya ma ɗalibai na secondary wanda suka gama secondary suna neman su zauna jarabawa ta JAMB. Dukkaninsu wanda suka zauna suka jaraba a jihar Kano dai, a iya sanin mu mun gama biya musu kuɗi baki ɗaya. Haka muna nan muna ƙoƙari na tabbatar da cewa dukkan makarantunmu na firamare da secondary mun gyara su, mun samar da abubuwan karatu, musamman bencina, mun samar da kayayyaki na rubutu, mun samar da uniform wanda yara za su dinga zuwa. Kuma wannan abin da muka yi alkawari na ci da ɗalibai, in Allah ya yarda, shi ma a wannan karan mun shirya sosai Domin ciyar da ɗalibanmu na firamare Allah ya dawo. Mai martaba, mun yi ƙoƙari kamar yadda kai bayani akan daƙile harka ta daba da sauran ta'addanci wanda ya dinga faruwa shekaru 8 da suka wuce a gwamnatin da ta shuɗe. Kowa ya sani 'yan daba sun addabi wannan jiha, an karkashe al'umma, an jiwa wasu raunuka, an ƙwace bayan Allah wayoyi da dukiyarsu. Tun da muka zo, ga jami'an tsaro nan, shugabanninsu suna wannan guri, za su sani, za su iya bayani cewa alhamdulillah rabbil alamin, a watanninmu 11 sai da aka samu cewa wannan ta'addanci na 'yan daba da kwace-kwacen wayoyi sai da muka rage shi da kaso 95 bisa ɗari. Banda wannan, mun yi ƙoƙari matuƙa domin mu haɗa kai da su jami'an tsaro mu tabbatar da kare dukiyoyi da lafiyar al'ummar jihar Kano. Ina mai baƙin ciki na sanar da mai martaba cewa a 'yan kwanakin nan, a cikin watan Ramadan mai albarka, mun samu wasu marasa kishin jihar Kano wanda suka dawo mana da daba a cikin jiha. Waɗannan mutane mun san su, ba wai ba mu san su ba. Sun dawo mana da daba domin ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, ba sa son zama lafiya a wannan jihar tamu. An samu yanayi da 'yan daba a jihar Kano za su rubuta wasiƙa su aika wa bayan Allah a masallaci, su ce za su zo su farma al'umma. Ana gani kamar wasa, kuma su zo ɗin su farma mutane, su yanyanki mutane, su daɓa wa bayan Allah mata wuƙa, su ƙwace musu wayoyi. Babu shakka gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashinmu ba za ta lamunci wannan ta'addanci. Kuma muna gode wa jami'an tsaro, saboda a lokacin da wannan abu ya faru, da commissioner of police da SS da shugabannin hukumomi na sojoji na ƙasa, na sama, na ruwa, da sauran shugabannin wato agencies ɗin, sun yi matuƙar ƙoƙari domin daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi. Sai da suka shiga gida-gida, duk wani ɗan ta'adda da aka ji labari sai da aka kamo shi, aka danƙa shi a hannun hukuma, kuma hukuma ta yi sauri ta je ta kai su kotu. Abin da ya sa nake wannan magana, wajibi mu sake sanar da ku, mu kuma kira gare ku da ku fito ku ba da gudunmawa ta yadda za a ci gaba da daƙile wannan. Yayin da aka kai su kotu, waɗannan dai mutane marasa kishi su suka je kotu suka yi belinsu, suka fito da su suka faɗi. Wannan gwamnati tana Allah wadai da wannan, kuma tana gaya musu su wanda suke wannan, ko dai su dakata su daina, ko kuma gwamnati za ta jira kansu in Allah ya yarda ta yi musu abin da ya kamata. Lokaci ya zo da za mu haɗa kai da mu a gwamnati, da ku a masarautu, da jami'an tsaro, mu tabbatar mun ceto al'umma daga ƙangi na wahala da ɗarɗar da rashin samun kwanciyar hankali, rashin walwala a wannan jiha tamu. Saboda haka mun ɗau matakai da za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda Wannan ta'addanci a jihar Kano ya kau cikin ikon Allah. Ina son na sanar da mai martaba, sanda muka zo, waɗannan da 'yan ta'addanci wanda suka addabi mutane shekaru 8, abin da muka yi da muka shigo gwamnati, muna da dama mu kama su, mu kulle su, mu yi duk abin da ya kamata a yi musu, saboda sun karya doka, sun kashe mutane, sun yi abubuwa marasa kyau. Amma ba mu yi wannan ba, saboda mu a ganin mu 'ya'yanmu ne wanda yake in muka janyo su a jiki, wataƙila muka yi musu nasihohi, muka tallafa musu, wataƙila za su canza. Kuma haka muka yi. Ga kwamishina police na zaune, ga director SS. Sai da aka tarkato su da yawan, sai da muka samu 225 wanda suka ajiye makamai, suka zo suka tuba, suka yi alƙawarin ba za su sake wannan abu ba. Kwamishinan 'yan sanda da SS director suka ba su horo. Mu kuma a gwamnatance muka yi alƙawari kowanne a cikinsu ya je ya gaya mana sana'ar da yake so ya yi. In kuma makaranta za ka koma, a cikinsu akwai wanda suke sun gama sakandare shekara da shekaru, masu takardar jarabawa mai kyau, amma an ɗebe su an ba su ƙwaya, an sa su cikin ta'addanci. A halin da muke ciki a yau, mun kammala sunayensu da sana'o'in da suke so su yi, kuma mun nemi shawara wani irin tallafi za mu yi musu domin su shiga su ma su zama mutane, su daina wannan ta'addanci. Idan har gwamnati za ta yi wannan, ban ga dalilin da wasu marasa kishi wanda suke amfani da sunan siyasa su fito su dinga irin wannan suna cin mutuncin mutane. Duk ɗan gidan mutunci da mutunci aka san shi. Duk ɗan gidan tarbiyya da tarbiyya aka san shi. Duk ɗan gidan ilimi da ilimi aka san shi. Duk mutumin da ya fito yake irin wannan ta'addanci, to mu mun tabbata ƙarya yake, shi ba daga gidan mutunci ya fito ba kowane. Saboda haka muna kira ga mai martaba sarki da 'yan majalisa da a taimaka mana domin mu tabbatar mun dawo da martaba da mutunci na al'ummar jihar Kano a duk inda suke a wannan yanayi. Ina so na gaya wa mai martaba, to da irin abubuwa da muke so na dawo da martaba ta wannan jiha, dole ne sai mun daƙile hanyoyi irin na cin hanci da rashawa da kwashe dukiyoyin al'umma, musamman abubuwa da suka shafi ƙasa da asibitoci da makarantu. A wannan lokaci mun duba, mun duba, mun ga babu abin da za mu iya yi. Dole sai mun saka kwamishin wanda za su binciko badakala da aka yi, aka cutar da al'ummar jihar. Mun sa kwamishin guda biyu da za su binciko mana badakaloli da aka yi na kwashe dukiyoyi na ƙasa da gine-ginen gwamnati. Haka kuma mun kafa kwamishin wanda zai binciki ta'addanci da aka yi, musamman wanda 'yan siyasa suka yi a wannan jiha. Kowace jam'iyya ce, in dai an yi ta'addanci, an kashe mana al'umma, an ji wa wasu ciwo, babu shakka kamar yadda muka yi rantsuwa da Alƙur'ani.
Za mu bincika, sai mun bincika kuma Martaba, ina so na sanar da kai, wannan abu da muke ƙoƙarin yi ba shi da nasaba da siyasa, ba shi da nasaba da siyasa. Abu ne wanda muke so mu hana 'yan siyasar gaba da sauran marasa kishi yin mana irin wannan a siyasa da za mu shiga nan gaba insha Allah. Dole ne a yi siyasar tsafta, dole ne a dawo da martaba ta siyasa a jihar Kano. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka sa, kuma muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano babu son zuciya a ciki. Abin da kai shi za a bincika, kuma shi za a ba da shawara mai hukunci ya ce a yi maka, kuma in Allah ya yarda shi za a yi. Kuma za su fahimci irin waɗannan abubuwa. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkan al'umma da suka zo daga nesa a cikin Najeriya da kuma waɗanda suka zo daga ƙasashen waje, musamman wakilan ƙasashen duniya, wanda a jiya sun je fada mai martaba, sun ga hawa mai kyau mai tsari, kuma sun yi murna. Kuma a cikin yau ma cikin ikon Allah ya sa wannan ɗaki su ma suna ganin wannan al'ada tamu ta zumunci mai albarka. Ina son yi amfani da wannan dama mu gode wa jami'an tsaro dukkaninsu wanda suke wannan jiha tamu, saboda namijin ƙoƙari da suke yi wajen tabbatar da kare dukiyoyin al'umma da kuma rayuka. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa dukkan ma'aikatanmu wanda muka ba wa kujeru, daga kan mataimakin gwamna, Chief of Staff, SSG, Head of Service, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomi, saboda irin haɗin kai da ake bamu na gudanar da ayyukan yau da kullum na gwamnati. Ina so na gode wa al'ummar jihar Kano wanda suka ba mu dama suka zaɓe mu domin sun yarda cewa in Allah ya yarda za mu kare mutuncinsu, mu yi musu abin da ya kamata. Haka jami'ai ko kuma 'yan jarida wanda ba dare ba rana suna ba mu gudunmawa, muna gode muku ƙwarai da gaske. Cikin manyan bakinmu akwai aboki, kamar yadda na faɗa, wanda ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Bishop Isaac Idahosa, wanda ke da sha'awa duk shekara sai ya zo jihar Kano domin a yi bikin sallah da shi, ya ga mai martaba sarki da 'yan majalisar sarki, ya gan su. Jiya da muka je fada, yadda ya ruɗe yake murna, ya ga dawakai masu ƙiba, ya ga hakimai kala-kala, kowa da irin tsarin da ya yi, yana zuwa yana wucewa ana gaisuwa. Wannan abu ya burge shi, ya ce ya gode Allah da ya sa bai yi missing wannan taro ko wannan abu da aka yi a jiya ba. Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma dama haka ake so a dinga shigowa ana al'adar jihar Kano, wato tana da bambanci da al'adu na gargajiya na wannan ƙasa da muke ciki. Shi yasa za ka ga mutane da yawa suna ƙoƙari domin su zo su ta'allaka kawunansu ga al'adunmu na gargajiya da kuma harkokinmu na yau da kullum. Muna godiya ƙwarai da gaske wannan taro wanda aka yi shi a yau. Muna tabbatarwa da cewa Mun ci gaba da samun shawarwarinku ne da Allah ya yarda za a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyukan da ya kamata. Na gode ƙwarai da gaske, musamman akan magana da kai akan kayayyaki na masarufi. Wannan kayayyaki, cikin ikon Allah, gwamnatin jihar Kano tun da muka shigo mun matuƙar ƙoƙari na tabbatar da cewa an sama wa al'umma abinci, musamman wahalhalun da aka shiga, kamar yadda mai martaba ya bayani. Tun shigowar mu sun za mu ce mun raba abinci, kayan masarufi sau huɗu, har wanda muka yi cikin wannan wata mai albarka da ya shuɗe. Mun kuma samar da abinci na yin buɗe baki wanda muka samu santa-santa har guda 93 wanda muka ciyar da su tun daga farin azumi har zuwa ƙarshensa. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan iko, kuma muna tabbatar muku in Allah ya yarda za mu ci gaba da haka. Kamar yadda ka nuna damuwa, ita kanta gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu sun ba da tallafi da kayan abinci, wanda mun so mu raba waɗannan kayayyaki, amma saboda ba su kammala kawo su ba, suka roƙa cewa mu bari sai bayan sallah za a ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda, muna tabbatar muku kamar yadda muke tsari mai kyau wajen raba namu, in Allah ya yarda wannan ma za a yi tsari mai kyau ta yadda zai je ya reaching, ya tarar da talakawa yadda ya kamata. Na ji daɗi da kai godiya ga manyan 'yan kasuwar wanda su ma suka fito suke ba da gudunmawa, musamman Alhaji Aliko Dangote, wanda ya shigo wannan jiha kuma ya yi ba da gudunmawa na raba kayan masarufi wanda a cikin wannan gida na gwamnati aka ƙaddamar da shi. Kuma labarin da muke samu bisa kwamitoci da aka yi, wannan abinci alhamdulillahi ya je inda ya kamata ya je. Haka kuma akwai King Salman na ƙasa mai tsarki na Saudi Arabia, shi ma gidauniyarsa ta kawo abinci wanda shi ma ya zo aka raba shi a wannan jiha. Wannan abubuwa su muke buƙata, kamar yadda mai martaba ya kira masu kuɗinmu su zo, malamanmu su zo, sarakunanmu su zo, ma'aikatan gwamnati su zo, dukkan masu ruwa da tsaki su zo domin a haɗa kai a yi wa al'umma aiki. Muna godiya yadda aka kawo wannan ziyara ta sada zumunci. Allah mai da mai martaba da 'yan majalisarsa da ma'aikatansu gida lafiya. Allah maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Azumi da muka yi, Allah ya sa mu cikin waɗanda aka 'yanta a wannan lokaci. Allah ya ji ƙan kakanninmu da iyayenmu da dukkan waɗanda muka rasa a wannan lokaci. Wassalamu.